Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa ƴan Nijar, a gunka na zo. Wannan addu'a zan yi. Zan roƙi Ubangiji, kuma ina so duk wani ɗan Nijar wanda ya yarda, ya dogara, ya yarda da cewa Nijar yake ƙauna, ba ƙabilanci a cikin zuciyarsa, babu wani burbushin munafunci a cikin zuciyarsa, wanda babu wani son zuciyar da yake masa ƙurshi a cikin zuciya wanda yake sa shi yana ta maimaita wannan magana da ake yi akan wai an sa yaran Hausa shine langue nationale a cikin Nijar, kuka maida shi abun tsegumi, kuka maida shi abun cece kuce. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, duk ɗan Nijar ya ce amin. Duk wanda zuciyar shi take da burbushi na wannan haƙida, son zuciya da kuma baƙin cikin cewa Nijar ta zauna lahiya, saboda waɗanda suke da wannan manufar, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wani abu da suka dasha a cikin zuciyarsu. Wa'ansu suna yi an ba su kuɗi ne, an sa su don su tada hankali, don su kawo yadda za a yi a tsegumi a cikin ƙasar nan. Domin idan ka dubi wa'ansu a da a social media mutanen kirki ne, amma yanzu ana nan ana juya su. Son abin duniya da son zuciya ya sa sun canza, sun fita daga cikin mutanen kirki sun koma mutanen banza. Ya Ubangiji Allah, duk wanda yake da manufa a ƙasar nan, yake da manufa wa ƙasar mu, yake da manufa ga son zaman lahiyar ƙasar mu, ya Ubangiji Allah ka ruguza shi, Allah ka tarwatsa shi. Ubangiji Allah, aniyar da yake guri wa ƙasar nan, Ubangiji Allah ka mayar masa. Ku yi addu'a 'yan Nijar, ku ce amin. Mun roƙi Allah, Allah ya ruguza su, Allah ya tarwatsa duk waɗanda suke da irin wannan muguwan manufa wa ƙasar mu, wa zaman lafiyar ƙasar mu. Allah shine ya ga dama, ra'ayinsa ne, tsarinsa ne ya tsara cewa yaren Hausa shine yafi kowa yawa a cikin Nijar. Da ya so sai ya ce yalla ba Laraba su ne za su fi yawa a Nijar, amma sai Allah ya sa su ne a ƙasa. Da ya so sai ce Kanuri ne, da ya so sai ce Bare Bari ne. Haka ya tsara. Bai yi Buzu ko Bafulatani ko kuma Bazabar mai zama to su ne mutanen da suka fi yawa a cikin Nijar ba. To me kuna adawa da hukuncin Ubangiji ne? Kuna ba Allah hukunci ne? Kuna so ku canza tsarin Ubangiji ne? Abinda Allah hukunta shine za ku canza? Akan Allah ya nufi cewa ga abin da zai zama shine haka. Kai ɗin da kake munafuncin kuma da Hausan kake magana, saboda ku tsinannu ne, maƙiyan Allah ne. Eh, da kuke adawa da wannan yaren na Hausa, bai kamata ku dinga magana da hukuncin Ubangiji ba. Allah ne ya hukunta cewa Hausawa su ne suka fi kowa yawa a cikin Nijar. Me yasa kake magana da Hausa? Eh, saboda kana so ka kawo wani abin da ya zama fitina wa ƙasar mu. To Ubangiji Allah ya san ku. Ubangiji Allah, muna roƙonka, kai za ka yi mana maganin su. Allah ka ruguza su. Duk wanda suke da wata manufa wa ƙasar nan, Allah ka san su, Allah ka tarwatsa su. Ubangiji Allah ka haɗa kawunan 'yan Nijar, ka ba mu zaman lahiya. Allah ne ya ga dama ya ce Fulani su yi haƙuri, su ne da kashi 8. Allah ya ga dama ya ce Buzaye su yi haƙuri, su ne da kashi 8. Allah ya ga dama ya ce Zabarma ku yi haƙuri, ku ne da kashi 20 da wani abu. Me yasa ba za ku yi haƙurin ba? Me yasa Zabarma masu mutunci wanda suke da hankali suka sa abin da suke yi ba sa wannan magana? Me yasa Fulani wanda suka sa abin da suke ba sa wannan magana? Me yasa kuma buzayen da suka sa abin da suke yi ba sa wannan magana? Sai wawaye daga cikin buzaye su suke nan suna neman fitina. Wawaye daga cikin Zabarma su suke wannan magana. Wawaye daga cikin Fulani su suke wannan magana. To Allah ka ruguza duk waɗanda suke da wannan anniya. 'Yan Nijar, ku rubuta mana amin, kuma ku ce amin, kuma in kun yi sujada kun aza goshinku kuna sallah, ku roƙi Ubangiji Allah, duk wanda baya son zaman lahiyar Nijar, Allah ya tarwatsa.